Ɗana ne na haifi abina a ciki, mai mutunci, mai imani, mai ji da ni. Ranar da za a kashe min ɗan nan, abinci kwan roba da ya kawo mu muka shi da ƙarshe. Har matarsa da ciki, ina ce masa samun, ina ce na ce towa a riƙa tanaji fa, kaga lokacin tsada ne. Sai shi babu komai in Allah ya yarda a gurin nan dan da za a kashe min shi. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ce masa samun, muka yi hira, muka yi hira da shi. Yaron nan ya fito kenan ya tafi gidansa. Sai aka ce a fito ga abin da ya faru. Da na fita sai ya ce da ni, koma, ku koma gida ku zauna. Bakin magana ta da ɗan nan kenan. Shi kenan an kashe mu har abadan abada. Shi kenan an kashe mu, shi kenan an raba ni da shi. Da ya mutu na ce a kawon ɗana ɗakina, a shimfiɗe min shi in ga gasa. Ina zuwa na buɗe fuskarsa, ya rufe idanunsa aka baki a rufe. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samuna, Allah ya ji kanka, Allah ya maka ahuwa, Allah ya haɗa ka da mala'ikun rama, manzan Allah ya kai ka gidan jin kai, Allah ya sada ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah sa ƙarshen wahalar ka kenan ta ƙare. To haka na ce da Samuna. Na ce Allah ka bani ikon da ba zan wa Saminu kuka ba. Allah ka turo min mala'ikun da za su shafi zuciyata ban yi wa Saminu kuka ba. Amma yanzu idan na tuna Saminu, zuciyata ɓaci take, ga muna mutane. Na ce to sai na zama ni kaɗai, kuma Allah shi ya san yadda zai yi. Saminu shekararsa 30, ‘'ya'yansa uku, mata ‘'ya'yansa biyu matasa, matarsa da tsohon cikin da nake magana haihuwan nan ta ba ta haihu ba.
Ni suna na Ummu Shu'aib, ni matarsa ce. Kai, gaskiya abin ma ba zai misaltu ba. Don abu ne wanda ba ni ban san yanayin da ya shiga ba gaskiya. Shekara 12 kenan. ‘'Ya'yanmu biyu. Ina kira ga mahukunta da duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari a bi mana haƙƙinmu. Saboda wannan fita ce wacce suka yi ta akan neman haƙƙi, ba wai don zaluntar wani ba. Kuma da suka fitan nan da maslaha, ba wai da tashin hankali suka fita ba. Duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari, muna roƙon don Allah don Annabi a bi mana haƙƙinmu.